أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan safiya ta Litinin, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 8, miladiya na 2023. A yau za ni gabatar da wani jawabi mai taken jekadiya zuwa ga 'yan Nijar da kuma shugabannin Nijar. Duka dai na soja ko faran hula. Wannan saƙo na zai zama tamkar nasiha da tunatarwa ga kaina da iyayena, 'yan uwana, 'yan Nijar maza da mata. Ba tare da rarrabewa ba a wannan saƙon na musamman wanda yake tattare da dukkanin nasiha ta daga ɗan uwa mai hange. Na zaɓi in yi wannan magana a daidai wannan lokaci saboda halin da ƙasa ta Alhabiba take a ciki, wanda ba mu taɓa samun wani hali na rashin tabbas, hali na ɗarɗar a wannan ƙasa ba kama da irin wannan lokaci da muke rayuwa. Na farko, mu tuna ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya muna mu Nijar. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna ni'ima ta kaɗancin manyan laifuka. Alhamdulillah, a ƙasar mu Nijar akwai kaɗancin manyan laifuka. Sannan ƙasa ce wadda ta san ihtiram, girmama ƙarami yakan girmama babba, almajiri yakan girmama malami. Muna da amni, gwargwadon tsaro, muna da hurriya ta addini, kuma Allah ya kare mu da rigima na ƙabilanci da ɓangaranci. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah ya muna mu Nijar. Allah, muna gode ma da irin wannan ni'ima da ka yi muna. Wayannan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya muna, a muƙabilin su Allah ya jarabce mu. Me Allah ya jarabce mu? Allah ya jarabce mu da wata ƙasa wadda ta muna mulkin mallaka. Kuma lokacin da aka fara ba da 'yanci, sai ya zama 'yancin Nijar an sake linke shi, an naɗe shi a cikin takardar 'yancinsa ta koma a Faransa.
Rasmiyan mu ‘yantattu ne, amma waƙi'i mu bayu ne. Wannan ɗayan ibtila'i babba da Allah yi ma al'umman Nijar. Ibtila'i na biyu da Allah yi wa al'umman Nijar shine Allah ya jarabce ta da maha'inta, kuma tubarakalla kammiya ha'ila ta maha'inta, waɗanda muke ba da harajinmu da hannun dama su sace da hannun hagu, babu mai kama hannunsu. Wannan ya zama mari ga tafiyan ƙasanmu da ci gabanta. Bayan wayannan al'amurra waɗanda suka ƙwara biyu, waɗanda su ne suka zama illa ga ƙasarmu, Faransa da kuma 'yan ƙasa marasa kishin ƙasa. To a yau mun zo ga wata gaba, wannan gaba ƙasanmu na gab da faɗawa haɗari, Allah ya kare. Amma hankalin al'umma ya karkasu, ra'ayoyinsu ya rabu. Me yasa? Akwai waɗanda ke da gajeren tunani da nazari, domin nazari tamkan duba ne ta ido, wani na gano nesa, wani bai ganin nesa. Haka a nazari, wani na iya hango abu daga nesa, wani ba zai iya hango abu daga nesa ba. Shi tunaninsa tsukakke ne a lokacinsa. Mu tuna wasu al'ummu a baya da yadda Allah yake yi ma alƙaryu a baya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a suratul Isra: "Wa iza aradna an nuhlika alqaryata amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira." Allah subhanahu wata'ala ya ce idan muka nufi mu halakar da wata alƙarya, to mukan umurci waɗanda suke maɓarnatanta, saƙon Allah zai zo musu, sai su bijire ma saƙon Allah, sai su yi fasikanci a cikin alƙaryan a wannan ƙasan. Fa haqqa alaiha alƙawlu, sai magana Allah ta tabbata a kanta ta azaba. Fa dammarnaha tadmira, sai Allah ce mu niƙe wannan al'umma ko alƙaryan niƙewa duka ɗaya. Ko ma dai saukar mata da azaba as-samawiyya da abin da ya kama da wannan, ko Allah ya sallada wani maƙiyinsu a kansu. Allah ya ba mu labarin wata jama'a ko wata alƙarya a cikin suratul Nahl da Allah yake cewa: "Wa daraba Allahu masala qaryatan kanat aminatan mutma'inna." Allah ya buga misali ga wata alƙarya wadda wannan alƙarya ta kasance amintatta, ba fauda, akwai doka da oda, akwai nizam, mutma'inna, wannan alƙaryar natsatsa ce. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah ya ce wannan alƙaryar arzikinta yana zo mata a yalwance ta ko'ina, amma fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce ma ni'imomin Allah. Fa azaqaha Allah, sai Allah ya ɗanɗana mata libasar jo'i, tufa na yunwa, wal khawfi, Allah ya saka musu tsoro, bima kanu yasna'un, da abin da suka zamo suna aikatawa. Ashe al'adan Allah ga ƙasashe da al'ummu shine duk sanda suka fanɗare, to Allah yakan jefe su da yunwa da tsoro, yakan jefa yaƙi da tashin hankali a cikinsu. In kira na a nan dukkaninmu mu koma ma Allah, a yawaita istighfari, Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasarmu, in kada mu fada a cikin musiba da bala'in da muke ji a wasu ƙasashe.
Ya ‘yan uwana ‘yan Nijar, ku sani, a lokacin da duk bala'i la samahalla ya sauka a cikin ƙasa, to waɗanda ke halaka, waɗanda suke samun damuwa da cutuwa su ne talakawa da raunana. Mawadata da danginsu suna tsallakewa ne zuwa waje inda ke da aminci. Ba su rayuwa tare da mu idan yaƙi ya gauce. Ba za su rayu tare da mu ba idan muka faɗa yunwa la samahalla. Amma idan komi ya tafi daidai, yaƙi ya ƙare, alloba ta ƙare, yunwa ta ƙare, mawadatan nan za su sake dawowa su ci gaba da mulkinmu. Mu san da wannan, kada mu manta, kada mu taɓa kuskura mu zama makamashin da zai hura wuta mu rusa ƙasarmu, mu za mu cutu. Mu ne da ba ma iya tafiya ko'ina, wutan mu za ta ƙuna, waɗannan 'yan siyasan ba za ta shafe su ba. Daga cikin wayannan mashakil ɗin da muke fama da shi, su ne waɗansu akan mulki a irin ƙasashenmu suna sabbaba muna mashkila ga addininmu, ga rayuwarmu, ga mutuncinmu, ga abincinmu, ga maslahar ƙasarmu domin muradunsu. Mun haɗu da waɗanda suke iya su sa mu ji yunwa domin su su ƙoshi, mu mutu domin su su rayu. Wannan shine halin da ƙasashenmu suke a ciki. Mu bayar da haraji, a sace wannan harajin a wata shigowa mai duhu, sannan su yi amfani da sojojinmu domin kare kujerar mulkinsu.
The Bluetooth device is ready to
Wannan ya jama'a, duk lokacin da haka yake faruwa, to Allah yana jarabtan al'umma. Haka Allah ya ba mu labari ƙari ga wa'incan al'ummu. Allah ya ce, "Laqad kana li saba'in fi maskanihim ayatan." Lalle ya kasance ga mutanen Saba'i, ga wurin zamansu akwai aya. Mutanen Saba'i, Allah ya ce suna da gonakai guda biyu, dama da hagu. Allah ya ce, "Ku ci daga arzikin mai renonku, ku gode ma Allah. Garinku gari ne mai kyau, Allah ne mai gafara." Sai suka bijire, suka kauce wa saƙon Allah. Sai Allah ya aiko musu da ambaliya na ruwa, dam ya fashe. Allah ya ce muka canza ni'imansu ta waɗannan gonakai guda biyu. Ɗayan ta daman muka mayar da ita abinci mai lemi mai ɗaci, afuwan, mai yami mai ɗaci. Ɗayan muka mayar da kayan itatuwan marmarin da ke ɓangare ɗaya, muka maida su magarya. Allah ya ce haka muka sakanka musu da butulcin da suka yi. Allah ya ɓata wannan ni'ima da ya musu. Mu ji tsoron kada ya zama Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da mu ne, yake so ya kaura kawukanmu, bal har da gayyato waɗansu al'ummu waɗanda za su zo su yi ta'addanci da ɓarna a kawukanmu, a kan ƙasarmu. Abu na farko, kira na zuwa ga alƙuwa almusallaha, sojoji na ƙasa waɗanda a yau suke riƙe da madafan mulki. Bayan kawan da gwamnatin da aka zaɓa a yanzu, amanan al'umma, amanan Nijar tana bisa wuyanku. Allah kuma zai tambayi ku duk abin da kuka aikata. Idan kuka jefa mu a cikin bala'i, mu raunana, aka halaka mu, aka rusa ƙasanmu, haƙƙin haka yana bisa wuyanku, ba za mu yafe ba har abada. Kar ku fifita maslahar ku akan maslahar ƙasa. Kar ku fifita maslahar ku akan maslahar al'umma. An kai ruwa rana, wanda haka ya sa ƙungiyar ECOWAS take kurari na ɗaukan matakin soji akan ƙasanmu. Amma ra'ayin da muke ji daga 'yan ƙasa ya nuna jama'ar mu da yawa sun rafkana. Sannan matakin da muke ganin waɗanda ke riƙe da madafun ikon yau suna ɗauka, ba ma ganin duk mai hankali bai ganin su mafita ne. Haƙƙinmu ne mu ba da nasiha. Matakin yaƙi shi ne matakin ƙarshe. Larabawa na cewa wa ahiru dawa'ul kayyi, ƙarshen magani in an yi wannan bai yi ba, an yi wannan bai yi ba, suka ce to sai a yi lallas. An san lallas, sai a samu bida. In aka gasa bida sai a ɗasa. To yin bida shine asalin ƙarshen magani. To haka ne yaƙi matakin ƙarshe ne. Babu wata al'umma mai hankali, mai nazari da za ta yadda ta jefa ƙasarta a cikin yaƙi. ECOWAS tana kartan ƙasa cewa za ta yi amfani da ƙarfi, amma matakan 'yan ƙasa da muke ɗauka da wanda hukuman ke ɗauka baya taimaka muna. Ta ina? Bari mu ba da labarin wata mata wadda ta san yadda ake siyasa al'umma, da Allah ya ba mu labarinta a cikin ƙarnuka da suka shuɗe, shine Sarauniya Balkisa, wadda ta haɗa lokaci da Annabi Sulaiman. A lokacin da labari ya zo ma Annabi Sulaiman salamullahi alaihi cewa Sarauniya Balkisa tana, akwai wata sarauniya da take bautan wani rana, ba ta bautan Allah. Saboda izza irin ta mulki ta Annabi Sulaiman, sai ya rubuta mata wata taƙaitattar risala, amma mai haɗari. Wannan risala taƙaitatta ce, ya yi ta ne saboda ƙarfin mulkin da yake ji yana da shi. Ya aika mata. Abin mamaki, a cikin risalan Annabi Sulaiman yana cewa lalle wannan saƙon daga Sulaiman ne, kuma lalle da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kada ku yi girman kai a kaina, kawai ku miƙa wuya ku yi saranda ku zo. Izzan mulki ce ta sa Annabi Sulaiman ya yi wannan taƙaitattar risala ba tare da komai ba, ya ce kawai ku yi saranda. Ku yi saranda kawai, ku zo ku miƙa wuya. Fakat a iya risala Annabi Sulaiman. A lokacin da risala ta barazana daga wani babban mai mulki ta zo ma Balkisa, Qalat, Allah ya ce sai take cewa, ya ayyuhal mala'u, ya ku ɗan majalisa na, aftuni fi amri, ku mini fatawa a cikin al'amari na. Ga risala ta zo mana daga wani babban mai mulki, ya ce mu yi saranda, mu miƙa wuya. Ma kuntu qati'at amran hatta tashhadun, ni ban zamo mai yanke al'amari ba sai kun shaida, kun halarta, in ba kunan ba na zartarwa. Wannan matar da ta iya siyasa, ta san yadda ake siyasan al'umma, ta san yadda ake tsiratar da al'umma, ba ta ɗaukar ƙarar na karan kanta, shawara take yi. Don me? Makoma al'ummar ta ce, makoman ƙasar ta ce, makoman mulkin ta ne. Ba ta ɗauki istibdad da ɗagarsa na mulki ya ɗebe ta ta dinga zartarwa ba shawara, a'a, sai ta ba da shawara. Wanda ya shawarci mazaje, Annabi ya ce ya yi musharaka da su a cikin hankalinsu. Da ta ba da wannan shawara, ƙalu, sai suka ce mata, a nahnu ulul quwwa wa ulul ba'si shadid. Suka ce wa ranke daɗe, mu muna da ƙarfi na jiki, muna da ƙarfi na soji. Al'amru ilaiki, mun sallama miki duk yadda ki ga dama, umurta za mu zartar. Fanzuri ma za ta amuri, kawai diba mi za ki ce mu yi yanzu mu aikata. A wannan lokaci in ta ce za su yaƙi Annabi Sulaiman, al'umma shirye suke, amma ba su gano zurfin haɗarin yaƙi ba. Mazajen da ke gabanta ba su gane ba. A wannan lokaci in ta yi so su yi mu'arada, su sun gama shiryawa, sai ta yi maido su a hayacinsu, ta ce musu, ƙalat, sai wannan sarauniya Balkisa ta ce, innal muluka iza dakhalu qaryata afsaduha. Ku sani su shugabanni sarakuna in suka shiga alƙarya, ɓata alƙarya suka yi. In yaƙi ya zo ga ƙasa, ɓata ƙasa yake yi. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. In yaƙi ya zo ma ƙasa, yakan maida masu izza, mayan mutane, ministrori, su zama a ƙasƙance. Wa kazalika yaf'alun. Ta ce haka sarakuna ke yi, in suka je ga alƙarya, duk kyawanta ɓata ta suke yi. Kaga ta ankarar da su abin da ba su gane ba. Su suna ji suna da ƙarfi, suna ji suna da izza, sai suka zaɓi yaƙi. Sai ta ce a'a, innal muluka iza dakhalu qaryata afsaduha. Lalle sarakuna in suka shiga alƙarya, to ɓata alƙaryan suke yi. Duk lokacin da sarakuna suka shiga alƙarya, Balkisa ta ce suna ɓata wannan alƙarya ne, kuma su sanya mutanen wannan alƙarya su zama ƙasƙantattu. Ta ce haka sarakuna ke yi. Sai ta bi hanya ta diplomasiya. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Ku bari, yanzu ba yaƙi za a yi ba, za ni aika musu kyauta, mu yi dubin mi za su ba mu ansa. Ya jama'an Nijar, ya ku shugabannin Nijar, kada ku yadda matakin yaƙi ya zama zaɓin ku don jin cewa kuna da izza, kuna da tattale, kuna da ƙarfi, kuna da magoya baya wacan ƙasa da wacan ƙasa da wacan ƙasa. Ku tarkato muna yaƙi ya kassara mu, ya ɓata ƙasanmu, ya maida mu baya. Kar ku yi wannan. A bisa ga wannan nauyin yanzu da ya hau kanku, ko ka ɗora wa kanku, ku sani makoman ƙasanmu tana hannunku, rayuwanmu da rayuwanmu da ƙasanmu da mutuncinmu da karamanmu yana bisa wuyanku. In kuka wargaza, Allah zai kama ku.
Ku kai mu a yaƙi, ba ma son yaƙi. Kada maslahanku ta kai mu a kaɗa ƙasarmu yaƙi, ba ma buƙata. Ku saurari zancen nan da kunnuwan basira, ba ma son yaƙi, kuma ba mafita ba ne. Kyakkyawan misali, mu kalli a yau abin da ke faruwa Ukraine. Ukraine an samo wani mutum mara khibira wanda bai san siyasan duniya ba, bai da tajaribat, wanda kawai me yake da suna, mutum ne irin wanda ɗan gwadin kayan sawa. Duniya da sihiri ta maida shi shugaban ƙasa. Yanzu gashi ya gabatar da ƙasa tai ta zama ƙurbani ga shaiɗan. An roshe, an ƙone Ukraine, an rogaza Ukraine da hadafin da buƙatar da ba na 'yan Ukraine ba. Ba hadafin 'yan Ukraine ba ne, ba muradin Ukraine ba ne, hadafi ne na ƙasashen yammacin duniya ya sadaukantar da ƙasa ta a kansu aka ƙone ƙasa a yau. Kada ku maida muna ƙasa wajen gwadin ƙarfi tsakanin Faransa da Rasha, ba ma so. A lalaba a samo mafita, yaƙi ba mafita ba ne, wai don muna da ƙarfi, don muna da goyon baya, mu in aka yaƙe mu a ƙasarmu za a ɓata ƙasarmu, za a muna asara, noma ya tsaya, kasuwanci ya tsaya, a kashe mutane, talauci ya sauka, yunwa ya zo, ba ma so, ba dubara ba ne. Kuma ina ba waɗanda a riƙe da tsaron ƙasar nan yau shawara, kar su bi zugan yara. Waɗannan yara ne ba su san aikin da suke yi ba. Tsinkayensu awan su ta yau, inin yau kawai. Ba sa la'akari da gobe, wata 6, shekara, shekara 2, ba sa la'akari da wannan. Kada ku bi zugan yara akan titi, ku dawo a hayyacinku, ku samo mafita. Kar ku kai mu yaƙi. Idan kuka jefa ƙasar mu yaƙi, Allah zai tambaye ku. Allah zai tambaye ku kuma ba za mu yafe ba har abada. Kar ku kai mu yaƙi, ba ma so. Mu kalli wani abu da ya taɓa faruwa a baya domin mu gane zaɓin yaƙi sa'ab ne ga waɗanda suke gogaggu akan siyasa. Akwai lokacin da Trump da rashin iya siyasansa da wautansa da gaɗar saɗinsa ta mulki ta ɗebe shi, ya ƙetare dukkanin kanon na hankali da shari'a, ya afka ma wani shugaban rundunar sojoji na wata ƙasa ta Iran, kuma a cikin wata ƙasa ya kashe shi. Wannan abun ya saɓa ma duk ƙa'idar siyasa ta duniya, ya saɓa ma hankali, ya keta alfarman ƙasan Iran, ya keta alfarman ƙasan Iraq. Iran sai ta mai da martani wanda zai kare fuskanta, bai kuma kai ta yaƙi da Amerika. Ya kamata su yaƙin. Sai ta daddake wata barikin soji babba ta Amerika a Gabas ta Tsakiya. Trump, saboda kada a je yaƙi, ya fito ya ce ma duniya ba a kashe kowa ba. Don me? In ya ce Iran ta musu ɓanna ta kashe sojoji, za a je yaƙi, kuma yaƙin babu wanda zai ci riba a cikin shi, la Amerika wala Iran. Wa'innan ƙasashe guda biyu, saboda sun goge game da siyasar duniya, ba yara ba ne, ba kuma ba sa bin zuga ta yara, sai suka kare ƙasashensu daga me? Faɗawa yaƙi. Kada wannan kuwa da yara ke yi kan titi ta ja ku ku afka mu yaƙi. Za ku kai mu ku baro ne. Ku ji wannan sauti, sojojin Nijar. Za ku kai mu ku baro ne. Idan kuka kuskura ba ku yi amfani da matakin diplomasiya ba, Gadarasa ta mulki da izza ta zaman ku sojoji ta ɗebe ku ka afka da mu a fagen fili, kuka da ƙasar mu yaƙi, Allah zai tambayi ku. Dan za a ɓata mana ƙasa, za a samu giyabu sulɗa. Yaƙi yana kawo giyabu sulɗa, a samu rashin bin doka da oda, al'amura su taɓarɓare. Kar ku kai mu ga wannan, ba ma so. Wannan nauyi da kuka ɗauka na rayukanmu, Allah zai tambayi ku. Wallahi ku kai mu yaƙi, za mu yi hisabi da shi a gaban Allah. Dan ina da ƙarfi ba an ce ma ba shine kana da ƙarfi ka tare yaƙi ba. Ai America tana da ƙarfin yaƙan Iran, Iran na da ƙarfin yaƙan America. Misa suka haƙura? Sun san irin wannan yaƙi haɗari gare sa, yana mai da al'umma baya, yana mai da ƙasa baya, yana karya tattalin arzikin ƙasa. Kar ku kai mu ga yaƙi, ba ma so. Kar ku sa ƙasar mu ta zan wurin gwajin ƙarhin ƙasashen duniya yadda ake ma Ukraine a yau, a dagargaza mu, a rosa mu. Ku bar mu a gidajen mu na laka, dan Allah mu rayu. Bayan wannan nasiha da jan hankali ga sojojin Nijar, ra'ayina da hangena ga ECOWAS. ECOWAS tana so ta kare matsayinta a yankin Sahel. Tana son ta nuna tana da haiba, tana da izza. Juyin mulki na ta faruwa a Afirka, amma ba a yi kama da irin na Nijar ba. Juyin mulkin Nijar ya bambanta da na Guinea, ya bambanta da na Burkina, ya bambanta da na Mali. Na Nijar na daban ne. ECOWAS na son ta yi amfani da ƙarfi wajen kawar da sojojin da suka hambarar da shugaba Bazoum. Suna so su yi amfani da wannan. Bari in faɗi muku, ya ƙadatu ECOWAS, mafi girman haɗari da za ku tafka a tarihinku shine ku abka ma ƙasar Nijar da faɗa da zumman zaƙalo waɗanda suka kifan da gwamnati da mai da tsohon gwamnati, ba ta hanyar diplomasiya ba, ta hanyar ƙarfin soji. Idan ECOWAS tarihi bai taɓa rubuta mata kuskure ba, to marra ta zo da tarihi zai rubuta mata babban kuskure. Don me? Al'ummanmu ba ta da saƙafa, ba ta da wayewa ta gane bambancin ƙungiya irin wannan ta diplomasiya da ƙasa. An yi rashin sa'a, shugaban ECOWAS shine a shugaban wata babbar ƙasa maƙwabciyarmu Najeriya. Idan a ƙarƙashin tutar ECOWAS ba a ƙarƙashin tutar Najeriya ba, ya zo ya farmaki ƙasar Nijar, abin da zai faru, ɗan Nijar bai iya bambancewa wake ya ƙasa gama garin ƙungiyar ECOWAS ce koko ƙasa mai suna Najeriya, ba zai bambance ba. Abin da zai je kan hankalin ɗan Nijar kai tsaye, Najeriya na yaƙan ƙasansa. To kun san bala'in da zai sauka a nan? Mun garwayu, mun cakudu, dama mu abu guda ne. Sharri ne na Bature ya raba mu. Ya gitta wani abu da ake kira iyaka tsakanin Nijar, ya ce ɓangare kaza Nijar ne, ɓangare kaza Najeriya ne. Kuma dukkanin ƙabilun, duk ƙabilar da akwai iya bakin bodan Najeriya daga arewa, wannan ƙabila ita akwai a bodan Nijar daga kudu. Duk wata ƙabila da akwai a Nijar daga kudu, irin wannan ƙabila akwai a Najeriya a arewa. Addinin mu guda, al'adun mu guda, komi namu ɗaya ne, kasuwanci a haɗe muke, nomanmu da kiyo, gonakanmu, komi haɗe muke. To duk lokacin da ECOWAS ta yi wannan babban kuskure a tarihi, to ta ɓata alaƙan wa'annan al'ummu.
Abin da nake jin tsoro, kada Allah ya sa hakan zai sa wasu fusatattun matasa waɗanda ba su da dogon nazari, masu ɗaukar doka a hannu, su dinga farauta da faɗawa 'yan Najeriya da ke zaune Nijar zaune salon alon ana zaman arziki. Ina faɗa, idan ECOWAS ta yi haka, haka zai faru. Ina faɗa muku 'yan Nijar, idan kuka kuskura kuka ɗau irin wannan mataki, iri ne zai faru a Najeriya. Su ma 'yan uwanmu da ke Najeriya zaune, su ma su shirya irin abin da ya faru ga 'yan Najeriya na Nijar, wallahi zai faru ga 'yan Nijar mazauna Najeriya. Idan haka ya faru, sama ta yamutse, ƙasa ta yamutse, wannan amintakewa da zamantakewa da zumunci na tsawon lokaci ya katse. Fin nihaya, la samahalla, ƙasashenmu za su koma, Nijar da Najeriya za su koma tamkan Indiya da Pakistan. ECOWAS, ku ji wannan kira da wannan rarraunan murya. Idan kuka yi wannan amfani da ƙarfin soja, zan faɗa muku, tarihi zai rubuta mafi girman kuskure wanda za ku yi a cikin tarihinku. Ku ɗau misali da abin da ya faru a ko yake faruwa tsakanin Saudiya da Yemen. An kifar da gwamnati a Yemen. Saudiya ta faɗa a ƙasan Yemen da zumman za ta maido hamɓararren shugaban ƙasan Yemen. Shekaru sun tafi, kala yaƙi yana lissafa ini, ya lissafa sati, ya lissafa wata, yau yaƙin yana lissafa shekaru. Saudiya ta kasa fitowa, babu wancan tsohon shugaban ƙasa, sun gama kassara al'umman Yemen, yunwa ta kama mutanen Yemen. Idan ka ga mata yara yadda tamowa ta kama su saboda rashin cin abinci, ana saryo da gini a bisa kawukan yara, wanda yake asibiti da rauni, a harbi asibiti, gini ya faɗo mai. An aikata kowane laifi na yaƙi ya jama'a a Yemen. Har yau Saudiya bata fito daga ƙasar Yemen ba, bata iya mai da wancan gwamnatin ba, bata iya jaye wannan da ya hau ba. Kar ku kai mu yaƙi, ECOWAS. Kar ku kai mu yaƙi. Ku bi matakan diflomasiya, ku lizima musu ƙa'idoji na dokokin duniya. Sojojinmu, idan aka zo da ƙa'idoji na dokokin duniya, ku karɓi sulhu, mu zauna lafiya. Kar ku hau kujerar naƙi, zaɓin ƙarshe ya zama yaƙi, ku ɓata mana ƙasa. Kar ku yi wannan. In kuka yi wannan kuma, tarihi zai rubuta babban kuskuren da rundunar sojojin Nijar ta yi shine ta jefa ƙasarmu a cikin yaƙi. Wannan in ECOWAS ta yi, la samahalla, mu kirayi, mu jirayi faruwan wa'annan ababuwa wanda hange ne. Mun ji wannan? Saboda haka ya abu na biyu shine amfani da dubaru. Sannan kira na uku shine ga al'umman Nijar da al'umman Najeriya, halin da muke gani a social media yana da tada hankali. Yana da tada hankali. Asasan mun sani a baya irin wannan shammata, irin wannan reni akwai shi. Wanda ƙalla ma ne kaga wanda yake zaune Najeriya da in ba ya waye ba yake kallon ɗan Nijar a matsayin ɗan adam wanda ya san rayuwa. Aksariyansu, galibiyansu suna kiran mu buzaye, suna da kalma na istiqar.
Da matalauta mayunwata, wannan yana shiga kunnuwanmu koyaushe, amma abin bai yi zafi ba irin yadda yake yanzu, abin bai da tada hankali irin yadda yake yanzu. Wannan mubadala ta zagi da take faruwa tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, shi kansa wani bom ne mai jiran lokaci ya fashe. Ya kamata mahukuntan Najeriya, mahukuntan Nijar su taka wata rawa ta tsaida wannan zage-zagen. Alaƙan nan muna buƙatanta, ba ma son rabuwa din. Ya kamata ɗan Nijar ya dinga kallon ɗan Najeriya da ido na mutunci. Ɗan Najeriya dinga kallon ɗan Nijar ɗan uwansa ne da ido na mutunci, ya kauce ma propaganda irin na ƙasashen duniya, wanda ba ka ɗago daga yankinka ba kana kallon wata al'umma kamar suna can suna rayuwa ne a cikin duwar wasu da koguna, kai ne mutamaddin, irin kallon wanda ke Europe bai taɓa hita ba ke yi ma Afirka. Shi ne galibiyan ɗan Najeriya ke ma ɗan Nijar. Wannan kuskure ne fadih fadih. Saboda haka mu al'umman Nijar da al'umman Najeriya ina kira mu gyara alƙaluman mu da halussan mu tsakanin mu. In ba mu bari ba, wannan zai ɓata tsakanin mu. Wannan tamkan mun dasa wata nakiya ce da take jiran wani lokaci ta fashe. Bayan wannan, ya jama'a, tsokacin da za na yi akan ƙasan Farans. Wannan ƙasa ta Farans wadda ta zamo ma ƙasanmu kaska, take tsotsan arzikinmu, ta hana mu sakat, ta tsiyata mu, ta talauta mu. Ita wannan ƙasan, duk wani mai hankali ya sani cewa ci gabanmu, samun tattalin arzikinmu ya bunƙasa, shi ne mu rabu da wannan ƙasar tsinanniya Faransa. Domin matuƙan Nijar na ƙarƙashin lemar Faransi, babu inda za mu je. Shekarun da ta yi na mulkin mallaka ya gwada muna haka. Shekarun da ta yi na abin da ta kira ta ba mu ‘yanci ya nuna muna haka. Amma ya ‘yan ƙasa ta ‘yan Nijar, kuna kallon ɓangare ɗaya ne, ba kwa kallon sauran ɓangarori. Akwai scenario inda ya kamata duk ɗan Nijar ya sa a hankalinsa. Da sojojin da suke mulki yau, da mu talakawan, duk mu sa wannan a hankalinmu. Wani scenario ne? Faransa ba ta da wata ƙasar da ta wa mulkin mallaka duniya da take gadara da ita irin Nijar. Ba ta da nagge, saniya fara, gudale, mai ba da nono, a tatsa yanzu a tayi a dawo a tatsa irin Nijar. Wallahi ba abu ne mai sauƙi Faransa ta rabu da wannan gudale ba. Wannan saniyar a ƙwace ta daga hannun Faransi ba abu ne mai sauƙi ba. Haka dai a sarka wa igiya a ɓantale ta daga turken Faransa a kai ta wani sabon turke. Kai jama'a, 'yan Nijar, mu farka. Me zai faru? Wannan nazari ne. Hakan zai sa Faransa, la'akari da yin juyin mulkin Nijar, fusatattun matasa sun afka ma 'yan basinta. Ta fahimci cewa dama da daɗewa Faransa a bincikenta ta gama sanin cewa siyasarta ta yi rauni a Nijar. An koro ta a Mali, an koro ta a Burkina, ta tattare a Nijar. In an ka jaye tabarma daga ƙasan cinanta a Nijar, ina makomanta na istratijiyya a yankin Sahel? Ina makomanta a tattalin arziki a yankin Sahel? Me ke gare ta a yankin Sahel? Don haka Faransa tana zangon ƙarshe na ko ta yi rai ko ta mutu. To me zai faru nan?
Wa'anda nake ji ana cewa masu fashin baƙi, ban gane yadda suka kasa karanta baƙin ba, sai suna cewa an yi juyin mulki Mali ba a yi haka ba, an yi wannan a Burkina ba a yi haka ba, me yasa Nijar? Nijar ba ɗaya da Mali ba ce, Nijar ba ɗaya da Burkina ba ce. Muhimmancin Nijar ƙasar Faransi ya yi muhimmancin Mali ga Faransa, ya yi muhimmancin Burkina ga Faransa. Don haka za a iya yi muna abin da ba a yi ma wa'yancan ƙasashe ba. Ku karanta baƙin da kyau. Wannan don haka mu sa hankalinmu ya 'yan Nijar. Faransa ba za ta taɓa ƙyale mu ba, tana da scenario, dole ta ɗau scenario ƙwara uku. Ko dai amfani da ƙarfi, ko kitsa juyin mulki, ko ta tada muna wata sabuwar ƙungiyar ta'addancin da za ta hana mu zauna lafiya. Kar ku ɗauka cewa an ƙare. Waɗannan masu kuwa kan titi yara ne galiban, ba su da dogon nazari. Kada mu ɗauka an gama, a'a. Kowane mai sa wannan ababuwa ƙwara uku don me? Maslahan Faransa, in duk ɗan Nijar zai mutu, tunda uranium ɗinmu bai mutuwa, petrol ɗinmu bai mutuwa, zinarin mu bai mutuwa, wallahi Faransa na iya kacancala mu yadda ta wa Libya don muradunta. Kada wai ku ɗauka abu ne sassauƙa. Na'am, mu rabu da Faransa, amma ta hanyar arziki ba yadda za mu cutu ba. Abu na biyu ya jama'a, mutane da yawa a ƙasa na suna zumuɗi Rasha, Rasha. Mene ne burgewa? Ka canza bauta da bauta. Ku bani ansa ya masu hankali, wanda ya san burgewar ka canza bauta da bauta. Duka abin da ya kamata in ji ɗan Nijar na faɗa, ‘yanci muke so, mu zama masu zaman kanmu, ba Faransa ba Rasha. Ajal, akwai abin da ake kira akhaffu dararaini, shine ababuwa guda biyu mugaye, amma ɗaya ya fi sauƙi. La'akari da ƙasan Faransa, ƙasa ce wadda ke ƙarƙashin tasarrufati ɗin ƙungiyar Mossad, wannan ƙungiya ta abinan ta wai na Yahudawan duniya, waɗanda suka zo da tsarurrukan da suka saba ma addini, irin auren jinsi, irin daidaiton namiji da mace, wanda duk wannan bala'i ɗin da muke jin shugabanninmu na takura muna, su ma suke musu matsin lamba. Ƙasar Faransa ba ta girmama addininmu, ba ta girmama al'adarmu, ba ta girmama ashi na demografiya ɗinmu, ba ta san ƙima ƙasarmu ba, aksin Rasha a yau. Ta wannan ɓangare, yadda wayannan wakilai ne ko dillalan shaiɗan, miƙo wasu a cikin ƙasa zai ba da daman luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da ɓarna da fasadi da yamutsa addininmu da tarbiyya zai samu gindin zama. In hakan ne, Rasha ta fi Faransa. Mu runtse ido daga zaman Faransa ɓarauniya, kaska mai shan jinin Nijar. Amma me yasa tunaninmu bai tafiya akan mu zama masu zaman kanmu? Sannan abu na biyu ko abu na huɗu a nan, ya jama'a 'yan Nijar, sojojin da muke haƙurin su zo ƙasanmu na Rasha ba ɗaya suke da sojojin Faransa ba. Sojojin da suke ƙasashenmu irin na Faransa da Itali da sauransu, sojoji ne na ƙasa. Waɗanda sojojin Rasha sojojin haya ne. Akwai bambanci tsakanin runduna ta ƙasa da runduna ta sojin haya. Wayannan sojin haya ne, ba asalin tatattun sojoji ne na Rasha ba. Sojin haya ne. Dan mu muke haba-haba da kiran wayansu sojoji a ƙasarmu na haya, ba irin ma shar'antattun sojoji na ita wannan ƙasar ba.
Kuma tun da ake sojin haya, mu sani da cikin asusun ƙasanmu ne za a ɗibi kuɗi zunzurutu a biya. Domin me? Takalifar runduna ta sojin yaƙi, ta sojin haya, ta fi tsada daga taklifa inda hukuma ke yi da rundunar soji ta ƙasa. Albashin da ake ba soji na ƙasa bai kai albashin da ake ba sojin haya ba. Takalifa ɗin rundunar soji ta ƙasa yana da arha kacal kacal fiye da rundunar soji mai zaman kanta, tsada gare. Wasu dalil, wasu mu'asharat suna nuna cewa a wasu bayanai, kawar Mali, ana tunanin tana da sojin Rasha daga 300 zuwa 400, amma wayannan sojojin 300 zuwa 400 ta biya kuɗin da bai kasa ma dolar miliyan 10. Dolar miliyan 10 sun haura ma, suna sama ga franc CFA miliyan 5,500 a muƙabilin taklifa na soji 300 ko soji 400, miliyan 5,000 da miliyan 500. Inda za su kai dubu nawa ne? Sannan alawus alawus ɗin nasa kayan sawansu, abincinsu, bayan ƙare yaƙi mi za a ba su? Ba mu sani ba. Kar ku ɗauka cewa ɓangasce arzikin ƙasanmu ne shi ma nan za a ɗiba a ɗauko mana sojojin haya. Don haka me zai hana fikiran mu tarassahu a kanmu, ɗan Nijar ya kare kansa? Mahama kallafa saman, in Faransa ta kashe mu, ta riƙe ƙasan. Ƙasashe da yawa sun kwaci ‘yanci ba tare da gudunmuwan kowa ba. In ji ‘yan Nijar na kururuwan ‘yanci, ba canza bauta da bauta ba. Wannan ba burgewa ba ne. Saboda haka ya jama'a, kada mu ɗauka cewa wannan kira da ake yi na sojojin Rasha wai za zo mana kyauta ne su ma, a ba kyauta za zo mana ba, illa muguntarsu ba ta kai na sojin Faransa ba, amma suna da illan da su ma sojin Faransa ba su da, dan ƙasashen duniya suna kyaman amfani da sojin haya don me? Yawan taka dokokin yaƙi da suke yi, kuma ba iya dab'i ɗinsu irin yadda ake dab'i ɗin soji wanda yake rasmi na ƙasa, ba iyawa. Wayanga kawai mujurumai ne, 'yan gidan yari an ka tattara an kai rundunar sojinsu, ka kawo su ƙasanka. Jama'a, a dinga al'amurra da fahimta. Saboda haka kira ne wannan, nasiha ne am daga sojojin da ke mulkin ƙasar Nijar da 'yan siyasar Nijar da al'ummar Nijar, matasan Nijar, kada zumuɗi na jini a jika ya ja ku, ku kada ƙasar ku yaƙi. Ku tsaya ku yi la'akari, in kanmu ya shiga zai fita. Kada mu soka kanmu inda baya fitowa, a rosa ƙasarmu, a jefa mu a halin yunwa da kunci da musiba, ba ma buƙata. Saƙo ne na ɗaya daga ɗan uwanku Ismail Garba Alfarma Konni, kuma saƙo ne kai tsaye zuwa ga rundunar sojoji ta ƙasa, zuwa ga dukkanin ɗabaƙa ɗin 'yan siyasa na ƙasa, zuwa ga dattibai na ƙasa, zuwa ga malamai na ƙasa, zuwa ga mata da maza na Nijar, zuwa ga dukkanin matasan Nijar. Ku tsaya ku saurari wannan jawabin, wala Allah ku dawo a cikin hayyacinku. Amma saƙona na ƙarshe, ba mu yadda da yaƙi ba. Ga sojojinmu su zaɓa mana fito na fito da ƙasashen duniya, ba masu. Ba mu yadda da yaƙi ba. ECOWAS ta yaƙe mu, ba mu yadda ba. Ba mu yadda da yaƙi ba. Faransa ta yaƙe mu, ba ma so. Sojojinmu, kada ku rudu da ƙarfinku, ku jefa mu a cikin yaƙi. Ku kalli da idon basira, ra'ayi irin na Balkisa, yadda mutanenta suka karci ƙasa, suka ce muna da dantse, mun iya yaƙi. Da ta ga girman haɗarin, Ta ce innal muluka iza dakhalu alqaryata afsaduha. Ta ce kai, sarakuna in suka shiga alƙarya ɓata ta suke yi, ku bar wannan. Saboda haka saƙona na ƙarshe, ba ma son yaƙi. Sojojinmu, amanan Allah a kanku da kuka ɗauka ku kare jininmu da mutuncin ƙasanmu da tattalin arzikinmu. Kada ku yarda ku taka wata rawar da za ta rusa ƙasanmu da al'ummanmu da arzikinmu. In kuka yi haka, mun bakku da Allah, mahukuntanmu mu da ku Allah ne. Ku ɗau matakin diflomasiyya, ku rabu da gadarsa ta mulki ta jin ƙarfi, ku kaɗa mu yaƙi. In kuka yi haka, kun ci amanan ƙasa, kun ci amanan 'yan ƙasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Dan uwanku a musulunci Ismail Garba Alfarma Konni yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.